Game da waɗansu wato kamar angles ko mahangogi na wannan maganar. Kuma kamar yadda kai da Nasiru kuka yi ittifaki, ni ma na yadda da ku cewa bai dace a ce 'yan sanda ne aka sa su binciki wannan maganar ba. Don abu na farko, magana ce ta cewa 'yan sanda ake zargi, kuma 'yan sanda guda biyu ake zargi a cikin maganar nan. To kaga idan su ake zargi kuma a ce su ne za su yi bincike, to dai mutane ba za su gamsu cewa za a yi binciken adalci a fito da abin yadda ya dace ba. Musamman kuma hakan na faruwa ne saboda an san yadda ba kaɗai 'yan sanda ba, kowane ɓangare na aiki, ko sojoji ko lauyoyi ko alƙalai ko waye, in aka yi ƙorafi a kan nasu, to sukan yi ƙoƙarin rufa-rufa, musamman kuma kasancewa duk yadda aka yi wanda ake zargi yana da abokai a ciki, wato a cikin wannan waɗanda za su yi binciken, tun da abokan aikin shi ne. Wani kuma zai gama ai wato hukumar ce ya kamata a rufa mata asiri. To kaga in gaskiya ake so, to sai dai a kafa hukumar bincike mai zaman kanshi. Kuma Nasiru, ka yi tambaya cewa ko za a iya kafa hukumar bincike mai zaman kanta wannan maganar, kuma gaskiya ne, za a iya kafa abin da ake kira Judicial Commission of Inquiry ko kuma panel ko tribunal da ake kira. Kuma babban wanda ya fi kowa dacewa ya kafa gwamnan jihar Kaduna ne. Saboda haka muna kira ga Gwamna Uba Sani cewa ga maganganun nan da suka fito akan shi bawan Allah nan Dadiyata, kuma kafin yanzu ma akwai maganganu da suka yi ta zuwa suna dawowa, iyayen shi da 'yan uwan shi da yawa suna ta koke-koke akan halin da ya fada a ciki. Nasiru, ka san shi Dadiyata, na san shi mutum da mutum. Tunda ai lokacin muna BUK shi ma yayi BUK, ina ga yana gaban, yana bayan mu, muna gaban shi da ɗan nisa, amma mun yi BUK tare da shi, kuma ma ya yi harkar SUG, ya yi harkar MSS. Akwai wanshi da muke kira Social Ustaz, wanda shi kuma a gaban mu yake a lokacin muna BUK, mai ƙoƙari ne sosai a harkar MSS. To lokacin bayan ya gama, ni ina ga muna farko farkon shiga jami'a, shi kuma ya gama. To bayan ya gama da kanin shi ya zo, ina jin in ba na manta ba, shi da kanshi ya haɗa ni da Dadiyata, ya ce kanin shi ne, ko kuma wasu suka kawo Dadiyata suka ce ai kanin wani ne. Daga nan muka fara zumunci. Duk wanda ya san Social Ustaz da shi Dadiyata ya san mutanen kirki ne, mutanen kirki na gaske. Ba wanda zai ce maka sun yi wani aikin banza ko sun yi wani aiki na asha ko na cuta. Musamman wanshi mutum ne irin wanda wasu ma suke ganin cewa ai ya riƙe addini sosai, ya wuce gona da iri. Mutum ne mai ƙoƙari matuƙa sosai. To wannan abu ya faru, kuma wannan nashi ya yi ƙoƙari sosai wajen bincike binciken shi ma. Akwai lokacin da ya tuntuɓe ni muka yi ta fafutuka. Akwai lokacin da akwai abokina Barista Ismail Ashir, wanda ɗan ajinmu ne, yanzu haka lauya ne a Kaduna, har ya shigar da ƙara ma a kotu kan maganar ita Dadiyata ɗin. Kuma lokacin wannan shi ne ya tuntuɓe ni, ni kuma na tuntuɓi Malam Barista Ismail, tunda ai 2019 abin ya faru, ni kuma 2018 na ma riga na dawo nan London da zama. Saboda haka bana Najeriya abin ya faru. To amma tun da dai aka tuntuɓe ni, muka samo hanyoyin yadda za mu yi mu bibiya, tun da yake kuma a Kaduna ne, na tuntuɓi Barista Ismail ɗin, muka yi ta fafutuka a ɓangaren shi. Saboda haka shi kanshi Social Ustaz ya yi ƙoƙari sosai. Lokacin da BBC ta yi hira da mahaifin Dadiyata wanda ya girma a hannun shi, za a ga Nasiru har wato stroke ne ya kama shi. Iyayen shi, ‘ya'yan shi, wanda ya matarsa, kaga bala'in da ta fada. Kaga duk gwamnatin da ta san abin da take yi, bai kamata a ce an bar dukkan waɗannan abubuwan ba a yi bincike a kansu ba har zuwa wannan lokacin ba. Amma ba za mu ga laifin shi Gwamna Uba Sani ba, tunda a da ba shi ba ne gwamna. Amma bayan ya zama gwamna, yauwa, amma bayan ya zama gwamna, manya-manyan abubuwa biyu sun faru. Na farko, ga maganan nan ta Musa Kamarawa. Yana yi wallahi a gaban shi, ai babu wani ba shaidar da tafi ganin ido da ido ko. Shi ya ce shi wallahi a gaban shi su waɗannan 'yan biyun ya ce sun kashe Dadiyata. Kaga Edita Naziru, mafi ƙarancin abin da za a yi shine a gayyaci shi Musa Kamarawa a tambaye shi yaya abin ya faru. Kuma in ka ce a gabanka abin ya faru, a ina ya faru, yaushe ya faru, a gaban suwa ya faru, yaya abin ya kasance, ta yaya ka san Dadiyata ne, da sauran tambayoyi.
Yasa na so mu gayyato shi Musa wannan shirin. To da na buɗe Facebook zan tuntuɓe shi, sai na ga ashe shi kuma wajen sama da shekara 2 3 ma da suka gabata ya yi ta mun sako, ni ban gani ba. Har ma ya turo wata namba tashi ya ce dan Allah yana so mu yi magana. Wallahi ni ban taɓa ganin saƙon nashi ba sai yau da na buɗe, da na yi downloading Facebook, na je pejin shi ina so in masa magana ko zai shigo shirin, sai na gani. To kuma na yi ta ƙoƙarin kiran shi a wayar, wayar ba ta shiga. Na kuma tura masa sako ta Facebook, da alama kamar ta shiga amma bai yi reply ba. Amma in dai shi Musa Kamarawa ya yadda zai shigo, to Nasiru, ko mako mai zuwa ne za mu ba shi dama ya zo pejin nan.
Gaskiya.
Yauwa, kuma ba iya wannan zargin na Dadiyata ba, har zargin
Ma special edition za a yi, ba sai a yi ba.
Kwarai da gaske, ko gobe ko jibi yake so mu shirya masa zama, sai mu shirya zama mai zaman kanshi na fashin baki dan ya zo ya bayani akan wannan. Kuma ma Nasiru, shi ma akwai zarge-zargen da yake da su na cin zarafi akan su waɗannan 'yan sandan, duk za mu ba shi dama ya baje komai.
Yawwa, shi ma kaga zai iya faɗar su da hujjojinsu. Dama gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, shi saboda haka in daga ƙarshe ɓangaren Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ko ɓangaren su 'yan sandan, ko wasu daban da zai zarga sun ce su ma suna so, su ma sai mu ba su dama su zo mu tattauna. Magana ce ta kowa ya fito da hujjarsa. Amma yawwa, to kaga abu na farko da ya faru, maganan nan ta shi Musa Kamarawa a wannan makon. Abu na biyu, Nasiru, shine maganar da Malam Nasiru El Rufa'i ya yi a interview ɗin da aka yi da shi farko farkon shekarar nan, wanda a cikin wannan interview ɗin ne ya yi wannan maganar ta cewa suna sauraron wayar shi NSA. Sannan kuma a ciki yake cewa ba shi da hannu wajen batan Dadiyata. Sai ya ce sai bayan shekara 2 da ya sauka, daga bayan ya sauka daga gwamnati ne, wani ɗan sanda wanda aka canza daga Kano, ina jin zuwa Osun ko ina, ya ce shi ne yake kuka, kamar wato yake da na sani, yake cewa su aka sa suka kama Dadiyata, suka masa abin da suka masa, amma yanzu yana da na sanin abin da aka yi. Kaga wannan ita ma magana ce da ya kamata a bita. A samu Malam Nasiru El Rufa'i ya fito da wanda ya gaya masa, shi kuma wanda ya gaya masa ya ce ɗan sandan ne ya gaya masa. To kaga in Malam Nasiru El Rufa'i ya fito da wanda ya gaya masa, sai kuma wannan wanda ya gaya Malam Nasiru El Rufa'i shi kuma ya fito da ɗan sandan da ya masa wannan magana.
Gaskiya.
Kaga ya kamata a bibiye ta.
Duk waɗannan bayanai ne, Bulama, wanda da zaman lafiya, da zaman gaskiya muke a ƙasar nan, ba ma sai mun zo nan muna faɗa. Domin idan mutum bainar jama'a ya irin wannan maganar, to ai mafi sauƙi shine a neme shi, to ba mu bayanin nan.
Gaskiya ne. Haka ne.
Na jami'an tsaro yanzu sai mutum ya magana ko ya magana a social media, sai kaga nan da nan an je an kamo shi. Amma wannan maganar da take da muhimmanci.
mana.
Ka gane?
Shi ya ba an kama shi akan batun NSA ɗin, me yasa ba za a ne tambaye shi akan wannan batun ba?
To ya kamata gaskiya.
To in kuma an tambaye shi, kaga hukumomi ya kamata su fito su mana bayani, tunda ba mu san iya binciken da aka yi wa shi Malam Nasiru El Rufai bayan an kama shi ba. In a ciki akwai maganar Dadiyata kamata a fito da ina bayanan da ya fito da su, ina sunan wanda ya ce ya gaya masa. Kaga daga nan Yawwa, to Wa ya gaya maka?
Yawwa. wa ya gaya maka?
To ka gani, daga nan kaga ɗan sanda sai a ɗauko shi, to kai ka ce ku kuka kama shi, ya abin ya faru? Kaga malam Nasu, abu na biyu kenan. Amma ba za a iya gano kan maganan nan ba sai gwamna Uba Sani ya kafa kwamitin bincike don binciko abin da ya faru da Dadiyata. Ba kuma iya dangin shi ne suka cancanci su ji wannan ba, duk wani ɗan adam, musamman wanda yake arewacin Najeriya, yana da haƙƙi ya ji me ya faru da Dadiyata. Tunda Nasir, ni da kai da edita Naziru da irinmu irinmu duka zama muke muna sharhi irin wanda shi Dadiyata ya lokacin da yake nan yake zaune a gidan shi, sai kuma aka zo aka kama shi. To kaga kowannen mu wannan abu zai iya faruwa da shi, in a Facebook kake, in a Twitter kake, in a TikTok kake, in ma a me kake, in har ba a kama waɗanda suka yi wannan abu an hukunta su ko kuma an fito da shi ba, lalle lalle wannan abu zai iya shafar kowa.